ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da darasi na 132 kenan a karatun tauhidi da muke gabatarwa ta littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani. Allah madaukake masa rahama. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 258 daga hadisi na 253 zuwa hadisi na 261 insha Allah. A ɗaya littafin kuma shafin 279. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan zamanin ɗauke Alƙur'ani, zamanin da za a ɗauke Alƙur'ani. Ya yi babi inda ya kawo bayanin wasu sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai waɗanda suka tabbatar da cewa shi Alƙur'ani maganar Allah ne. Alƙur'ani maganar Allah Maɗaukaki ne, ba halitta ba ce. أخبرنا أحمد بن علي الطريثيثي أخبرنا هبة الله بن الحسن اللالكائي أخبرنا الحسين بن علي ابن زنجويه القطان القزويني حدثنا سليمان بن يزيد المعدل حدثنا الحسين بن أيوب القزويني حدثنا إسحاق وهو أبو داود الشعراني حدثنا ابن المصفى عن عمرو بن جميع عن ميمون بن مهران عن ابن عباس رضي الله عنه. حديث عبد الله بن عباس صحابي النبي محمد. Abdullahi bin Abbas yake ba da labarin wani abu da ya auku a zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Allah ya kara musu yarda. Abdullahi bin Abbas ya ce, Lamma hakama Aliyun al-hakamaini, a lokacin da Sayyiduna Ali ya hukunta ya zartar da cewa ya yarda za a zaɓi masu hukunci mutum biyu, shine hakam al-hakamain, hakam alal hakamain, al-hakamain masu hukunci mutum biyu, saboda an samu rikici a tsakaninsa da Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yarda. An samu rikici a tsakanin Sayyiduna Ali da Muawiya a bayan kisan Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara musu yarda gaba ɗayansu. An samu saɓani. Wannan saɓani da aka samu har ya kai ga an yi yaƙi. An yaƙi ya gudana tsakanin jama'ar Sayyiduna Ali da waɗanda suke tare da Muawiya. To dukansu babu wanda yake jin daɗin wannan saɓanin. Saboda haka aka yi shawaran a tsayar da mutane guda biyu daga kowane gefe. Daga gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib a samu mutum guda wanda zai wakilci wannan gefe. Gefen ma Abdullahi bin gefen Muawiya a samu mutum guda. Waɗanda su ake kira alhakamai ne. Idan aka samu mutane biyu ɗin nan su je su zauna, idan suka zauna su kawo shawarar abin da zai zama maslaha ga musulmai gaba ɗaya. Kuma kowane gefe ya yarda, Muawiya ya yarda, shi ma Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yarda. Waɗanda su ake kira alhakamai. Shine Abdullahi bin Abbas yake cewa lamma hakama Aliyun alhakamai, a lokacin da Sayyidina Ali ya yarda a zaɓi mutane biyu waɗanda za su yi hukunci, waɗanda za su ɗinke barakar da ta auku a tsakanin musulmai, don ba a taɓa samun rikici kafin wannan lokaci, rikici mai muni irinsa ba. Saboda haka duk inda musulmi yake hankalinsa ya tashi. An waye gari musulmai suna faɗa da juna, kuma dukkansu kowane sashi sahabban Annabi Muhammad ne. To al-khawarij suna tare da Sayyidina Ali. Al-khawarij yan tawaye. Shine Abdullahi bin Abbas yake ba mu labari, ya ce qalat lahu al-khawarij, sai al-khawarij yan tawaye suka ce masa Sayyiduna Ali, hakamta rajulaini, ka hukunta mutane biyu a maimakon littafin Allah. Saboda haka Sayyiduna Ali shi ma ya kafurta, in ji al-khawarij. Dan menene zai yarda a tsaye da mutum shi zai yi hukunci baya ga cewar ga littafin Allah? Ai littafin Allah shine wanda ya kamata ya yi hukunci, ba dan adam ba. Tunda har aka zaɓi wasu waɗanda za su yi hukunci, to kaga kenan an mai da su masu hukunci a maimakon littafin Allah. Wannan shubha farkon bayyana ta kenan a duniya. Saboda haka suna cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da littafin da Allah ya saukar ba, waɗannan suna cikin kafirai. Suka kafirta Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Shine sai kala Sayyiduna Ali ya ce, ma hakamtu makhluqan, ni ban hukunta halittar Allah ba, ban zaɓi wani dan yayi hukunci shi kansa ba. Inna ma hakamtul qur'ana, na zartar da hukunci ne wanda yana cikin alqur'ani, wanda hukunci yana cikin alqur'ani. Saboda haka ba mutum ba ne aka zaɓa akan yayi hukunci ba dokar Allah ba. Idan aka ce an zaɓi wakili, wannan wakili bai zama shine mai hukunci ba. Hukuncin da wakilin ya zartas shine za a kara da hukuncin Allah. Idan wannan hukunci ya saba mana Allah, sai a ce to lallai an zaɓi wanda ya zamanto ya yi hukunci da abin da Allah bai saukar da shi ba. Amma idan aka zaɓi wakili, wannan wakilin akan ya hukunta wani abin da Allah ya tabbatar da shi, kaga kenan ba hukunta wannan wakilin ba. To wannan labarin yana al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 231, yana sharh usul itiqadi ahli sunnah wal jama'a, littafin al-Imam Lalaka'i, Saboda in ka dubi isnadin ma akwai Hibatullah bin al-Hasan, shine al-Imam al-Lalakai, yana cikin waɗanda suka ba da labarin. Don haka yana littafinsa hadisin 370. To wannan riwaya ce ta Abdullahi bin Abbas. Amma akwai hadisin da aka samu na Al-Faraju bin Yazid Al-Kala'i, wanda shi ma ya ba da labari irin labarin Abdullahi bin Abbas. Ya ce ƙalu li aliyin yawma Siffin, ranar da aka yi yaƙi, wato yaƙin da Sayyidina Ali da Muawiya, sai al-Khawarij suna cewa hakamta kafiran aw munafiqa, ka hukunta kafiri ko ka hukunta munafiki, ka hukunta wani wanda zai saba ma dokar Allah. Sayyidina Ali sai ya ce ma hakamtu makhluqan ma hakamtu illa alqur'ana, ni ban hukunta halittar Allah ba, na yi hukunci ne da alqur'ani. Wannan labarin ya tabbata babu shakka, wanda dai isnadin da ya kawo a nan din yana da rauni, saboda al-Imam al-Baihaqi a littafinsa Kitabul Asma'i was Sifat, Kitabul Asma'i was Sifat, a shafi na 594, al-Imam al-Baihaqi ya ce hadhihi al-hikaya, labarin cewa an samu saɓani a tsakanin musulmai a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib tsakaninsa da Muawiya, wanda ta kai ga yaki da ake kiransa As-Siffin, sha'i'a fi ma baina ahli ilmi. Wannan labari ne da ya yadu a tsakanin masana, babu shakka labari ne wanda ya yadu, kuma cewa Sayyidina Ali yayi wannan magana, ya ce wala uraha sha'at illa an asli. Al-Imam al-Baihaqi ya ce ni ina ganin wannan labari yana da asali babu shakka, kuma gaskiya ne, saboda wannan labari kusan duk littafan tarihi sun tabbatar da shi, duk littafan tarihi sun tabbatar da shi. Abin da ya faru na rikici a tsakanin musulmai, rikici mafi muni na farko a tarihin musulunci, shine rikicin da ya auku a tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Don haka suka yarda za su tsayar da mutum biyu. Waɗannan mutane biyu za su wakilci kowane sashi, za su zauna su tattauna, su kawo maslaha da zai haɗa kan musulmai tsakanin sassa guda biyu ɗin. Sayyidina Ali ya goyi baya, shi ma Muawiya ya goyi baya. Saboda haka Sayyidina Ali bin Abi Talib sai ya zaɓi Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi Muhammad. Muawiya fa ya zaɓi Amr bin al-Asi radiyallahu anhu. Waɗannan duk sahabban Annabi Muhammad ne. Gefen Muawiya wanda zai wakilce su shine Amr bin al-Asi. Gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda zai wakilta shine Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali a lokacin da Ramadan, watan Ramadan ya matso, wannan ya auku a hijira ta 37, shekarar hijira ta 37. Kaga kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kamar shekara 26. Wannan abu ya auku a hijira ta 37. A lokacin Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tura mahaya doki mutum 400 tare da Shuraihu bin Hani, Allah ya kara masa yarda. Sannan ga Abu Musa al-Ash'ari, ga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana tare da mutanen da suka zo ta gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib. Abdullahi bin Abbas shine liman, da inda ake tafiya shi yake jagorantar sallah. Aka yi mahaɗa a tsakanin ƙasashen guda biyu, saboda shi Sayyidina Ali yana yankin Iraq, Muawiya kuma yana yankin Sham. Ya tura mutane 400 a dawakai wanda su za su wakilci gefensa. Muawiya shi ma ya turo Amr bin al-Asi fi arba'i mi'atin min ahli Sham tare da mutane 400 shi ma. Gefen Sayyidina Ali mutum 400, gefen Muawiya mutum 400. Wa ma'ahu Abdullah bin Amr. To ga Abdullah bin Amr yana tare da su, sannan akwai ɗansa Fatawafau, suka haɗu a ƙasar da take tsakanin Iraki da kuma Sham, ana kiransa Dumatul Jandal. Dumatul Jandal a wani gari da ake kiransa Arzu, ana kiransa Azruhu. Azruhu ɗin nan a yanzu yana ƙasar Jordan. Wurin yana nan wurin tarihi, babu shakka. Wato an zaɓi gurin, an zaɓi wannan birni da ake kiransa Arzuh, an zaɓi wannan guri saboda ya zama mahaɗa na gefen Muawiya da kuma gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib. Saboda aka yi zama nisfun baina Shami wal Kufa. Shi Sayyidina Ali a Kufa yake zama, Kufa tana Iraq. Shi kuma Muawiya fa yana Sham, Damascus, Syria. To Dumatul Jandal shine tsakiya, shine tafiyar da take tsakiya kenan, za a yi mahaɗa a tsakiya. To kuma bayan haka an zaɓo wasu sahabban annabi da suke da rai a wannan lokacin. Jama'atu min ru'usin nasi, akwai Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar bin Al-Khattabi ya halatta, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Al-Mughira bin Shu'ba, akwai Abdurrahman bin Al-Haris ibn Hisham Al-Makhzumi, akwai Abdurrahman bin Abd Yaghutha Az-Zuhri, sannan akwai Abu Jaham bin Huzaifa. Waɗannan duk sahabban manzon Allah ne, sun halarci wannan zaman da aka yi. A lokacin da aka halarci wannan zama, saboda a samar da maslaha wanda zai ɗinke baraka a tsakanin musulmai, tsakanin gefen Muawiya da gefen Sayyidina Ali bin Abi Talib, suka yi ittifaki cewa za a zaɓo manyan sahabban Annabi Muhammad waɗanda manzon Allah ya yarda da su, ya ce ya yarda da su kafin ya bar duniya. Na'am, duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu yardan Allah, amma waɗanda Annabi ya ayyana su ya ce na yarda da wani kafin ya rasu. To kaga wannan ya samu shaida kuma mai ƙarfi, ya ƙara samun shaida baya ga shaidar da Allah Maɗaukaki ya ba su a cikin Alƙur'ani. Don haka yasa in ka dubi zamanin Sayyidina Umar, abin da yayi kenan. Sayyidina Umar a lokacin da ya hangi cewa ajalinsa ya zo, sai ya zaɓo wasu mutane guda shida, ya haɗa da ɗansa, ya ce su zauna, su ne ake ce ma Ahlus shura, su za su fitar da shugaba a tsakanin musulmi. Bai kuma Sayyidina Umar ya faɗi dalili, ya ce saboda waɗannan mutanen sun samu yardan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce muddin an fidda shugaba a tsakaninsu, wannan shugabancinsa zai yi albarka. Kuma gaskiya ne. To yanzu abin da ma Sayyidina Ali da Muawiya suka yi kenan, sun maimaita irin wancan. Tunda an samu saɓani, a koma tsarin da Sayyidina Umar ya yi kenan, a zaɓo wasu manyan sahabban Annabi Muhammad waɗanda za su zauna su ce wane shine shugaba. Ja'alu alal muslimina man yarawnahu ahlan lil khilafa. Duk wanda suka ce shi ya zama shugaba wanda zai raba gardama, to magana ta ƙare. To zaka ga labarin a littafan tarihi, musamman kamar Ibn Kasir, Nihayatu fi al-Bidayatu wan Nihaya, juz'i na 10 shafin 571, ya kawo labarin saɓani da aka samu a tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, Allah ya kara musu yarda. Amma labari ne wanda yake cike da ƙarya mai ɗimbin yawan gaske. Labarin yana da ƙarerake. Wannan dalilin yasa malaman suna suke kyamar ma mutum ya bi tarihi, saboda ta labarin da zaka karanta ba na gaskiyan ba ne, saboda akwai waɗanda sun shigar da ƙarya don su ɓata wasu sahabban manzon Allah, sai aka shigar da ƙarerake masu ɗimbin yawa. Dama irin wannan gaba na tarihi yana da haɗari. Wannan dalilin shi yasa Alqadi Abubakar ibn al-Arabi, Alqadi Abubakar ibn al-Arabi shine wanda yake da Ahkamul Qur'an, shine wanda yake da Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, ya rubuta littafi. Wannan littafin shine ya kamata ma mutum ya nema inda yana so ya san abin da ya auku a tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali, wanda ya rubuta littafin ya masa suna Al-Awasim min al-Qawasim. Sunan littafin kenan, tsaro daga musiba mai iya hallaka mutum, sunan littafin kenan. Wato idan wannan littafin kamar yana zama garkuwa ne game da wata musiba da za ta iya hallaka ɗan adam.
Don musiba ce mai girma ka yi ƙarya ga sahabin Annabi Muhammad, ko a samu kana ƙiyayya da sahabin manzon Allah, babban musiba ce wanda za ta iya raba ka da imani baka magane ba. Saboda haka sai yama littafinsa suna Al-Awasimu min Al-Qawasim, ya dinga magana game da ƙarerake da aka shigar game da abin da ya auku a tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Allah ya kara musu yarda. Wannan zaka gan shi a shafi na 178. Ba kuma labarin za mu kawo ba, amma kaga ai Abdullahi bin Abbas yana cikin waɗanda suka halarci wannan zaman. To Abdullahi bin Abbas shi ya ba da wannan labarin da muka karanta, ya ce al-Khawarij dama a Kufa suke, a nan yankin Iraq suke. Khawarij yan tawaye, ba sa ƙaunar a samu haɗin kai ma a tsakanin musulmi. A lokacin da Sayyidina Ali ya yarda a je a zauna, har ma ya zaɓi Abu Musa al-Ash'ari misali, to daga nan suka ce shi kansa Sayyidina Ali ya zama kafiri. Me dalili? Saboda ai ya tsai da wani ya zama mai yin hukunci ba littafin Allah ba. Don haka sai a jawo ayar Alƙur'ani a nuna cewa ai waɗanda aka wakiltan su ma kafirai ne, shi ma wanda ya wakilta su shi ma ya kafurta. Wannan shine musabbabin kafurta mutane a dalilin shugabanci. Kuma a ka'ida ta musulunci, abin da Sayyidina Ali da abin da ake yi a yanzu, ka kauda cewar siyasa ce. Misali, mutanen gari kaza sun zaɓi wakili, mutanen gari kaza sun zaɓi wakili, su zo su haɗu a Abuja, shine majalisar wakilai, su dubi maslahar ƙasa, su tsai da wani abu wanda zai zama zai taimaka ma ƙasa. A ina ji shi ne ake yi. To a nan don an zaɓo wakilan ba shi ne laifi ba. Abinda shi sai na Ali yake nan, ya zaɓi wakili, Mu'awiya ya zaɓi wakili, sun zo sun haɗu saboda me? Su fidda maslaha. Inda matsalar take ta wajen hukuncin da za su yi. Idan suka yi hukuncin da ba Allah ne ya ce a yi ba, to nan shine za a ce sun yi laifi, amma ba zaɓen wakilan ne yake zama laifi ba. Hakika al'amarin yana da haɗarin gaske, saboda dalilin wannan yaƙi yasa ake kafurta sahabban Annabi Muhammad da yawan gaske. Allah ka raba mu da irin wannan aƙida. Mu ci gaba. Qala wa akhbarana Hibatullahi, har yanzu dai hadisin al-Imam Lalaka'i ne, shine Hibatullah bin al-Hasan. Qala zakara Abdurrahman ibn Abi Hatim, Abdurrahman ibn Abi Hatim malamin hadisi, ya ba da labari, haddasani abi, babana ya karanta da ni, sunan baban shi Abu Hatim. Ibn Abi Hatim daban, Abu Hatim, Abu Hatim Razi shine baban, shine ake kira Muhammad bin Idris. Dukansu malaman hadisi ne. To dan ne yake cewa babansa ya bashi labarin hadisi. Haddasani Ali bin Salih ibn Jabir al-Anmati, haddasana Ali bin Asim. Wannan isnadi guda kenan, sai ya canza isnadi, shine ha'un, ya sake kawo isnadi na biyu. Qala Ibnu Abi Hatim, har yanzu Ibnu Abi Hatim shine Abdurrahman ibn Abi Hatim. Mun ce malamin hadisi ne, yana da littafi mai kima har zuwa yanzu, littafin ilimin hadisi kana iya cewa babu kamarsa, shine Al-Jarh wa Ta'dil, littafin sa ne. Allah ya mishi rahma. Yace wa haddathana abi, ko babana ya ba mu labari, shi dai babansa shine Abu Hatim Razi. Haddathana As-Suhaibi, As-Suhaibi ya ba mu labari, shine Al-Hasan bin Usman, an Ali bin Asim, an Imran bin Hudayr, an Ikrima maula Ibn Abbas. Ikrima ya ba da labarin Abdullah ibn Abbas. Kala ya ce kana Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas ya kasance fi jinaza, an tafi jana'iza, an tafi jana'iza tare da Abdullah ibn Abbas. Falamma wubi almayyitu fi lahdihi, a lokacin da aka saka mamaci a cikin kabarinsa, shine al-lahdu. A lokacin da aka saka mamaci a cikin kabarinsa, Qama rajulun, sai wani mutum ya miƙe. Faqala, sai ya ce, Allahumma rabbal Qur'an ighfir lahu. Ya Allah mai gudanar da al'amarin Qur'ani, kamar ka ce mahalicin Alƙur'ani, ya Allah ka gafarta mishi. Kamar ya yi tawassuli da wannan kalma da ya faɗa, rabbul Qur'an. Ashe kaga ba daidai ba ne ka ce Allahumma rabbal Qur'an. Fa wasaba ilaihi Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas sai ya zabura gare shi radiyallahu anhu, fa qala, sai ya ce masa ma, ya ce kai shine ma alqur'anu minhu. Kaga Abdullah ibn Abbas yana nuna kuskuren maganar. Abdullah ibn Abbas ya ce to ai alqur'ani daga wurin Allah ya zo, alqur'ani daga wurin Allah ya zo. Zada Suhaibi fi hadisihi. To a riwaya ta al-Imam Suhaibi, al-Imam Suhaibi shine Al-Hasan bin Usman, riwayar da ya kawo, faqala Ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, Abdullah ibn Abbas ya ce Al-Qur'anu kalamullah, shi Al-Qur'ani maganar Allah ne, wa laysa bimarbubin, ba abin reno ba ne. Minhu kharaja, daga wajen Allah Alqur'ani ya fito, wa ilaihi ya'udu, kuma ga Allah ne Alqur'ani zai koma. Kaga kenan Alqur'ani ba halitta ba ne, Alqur'ani ba halitta ba ne. Wato Abdullahi bin Abbas yana inkarin wannan kalma da shi wannan mutumin ya faɗa. Qala, ya ce wa akhbarana Hibatullah, har yanzu Hibatullahi bin al-Hasan al-Lalaka'i ya ba mu labari, akhbarana Ahmad bin Muhammad حدثنا عمران بن أحمد حدثنا أحمد بن عبد الله بن خالد حدثنا عبد الكريم بن الهيثم حدثنا علي بن صالح حدثنا يوسف بن عدي عن محبوب بن مهرز عن الأعمش، حديث الإمام الأعمش عن إبراهيم بن يزيد التيمي عن الحارث بن سويد قال، وأن كما لابار سيدنا علي قال علي رضي الله عنه، سيدنا علي الله يقرأ masa yarda ya taɓa yin magana. Sayyidina Ali ke ba da labarin abin da zai auku a nan gaba, ya ce yazhabun nasu hatta la yabqa ahadun yaqul, mutane za su yi ta tafiya, yana nufin lahira, mutane za su yi ta tafiya lahira, za a yi ta mutuwa, mutanen kirki za su mutu har sai an wayi gari la yabqa ahadun yaqulu la ilaha illallah, babu wanda ya saura wanda yake iya cewa wanda yake iya furta kalmar shahada. Wato Sayyidina Ali yana cewa ita wannan duniya mutanen ƙwarai za su yi ta karewa har sai an kai lokacin da ba mai iya furta kalmar shahada, babu mai iya furta kalmar shahada. Kaga ya nuna duniya ta lalace a wannan lokaci, babu mutanen ƙwarai. To sai Sayyidina Ali yake ba da labarin waɗanda suke ganin su ne mutanen ƙwarai ɗin a wannan lokacin. Fa'iza fa'alu zalika, a lokacin da mutanen ƙwarai suka yi ta mutuwa, daraba ya asubu dini bi zanabihi, sai shugaban addini shine ya asubuddin, ya asubuddin. Wannan ya zo a littafin an-nihayat fi garib al-hadis, yana juz'i na 5 shafi na 298. Ya'subul mu'minin, ya'subuddin, ana nufin wa? Ana nufin muqaddimuhum wa sayyiduhum, shugaban mutane shi ake nufi da ya'sub. To wanda yake gani shine shugaban addini a wannan lokacin zai shiga, zai ta zagaye duniya, zai yi ta zagaye duniya, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shine yake nufi da daraba ya'subu ad-din bi dhanabihi, shi shugaban addini zai yi tafiya game da jama'arsa. Idan aka ce zanabuhu, ana nufin allazina yattabi'unahu ala ra'ayihi, waɗanda suke bin sa akan wannan ra'ayin. Kamar misali a ce ƙungiyar addini, to sai a ce shugaban wannan ƙungiyar zai yi ta zagaye duniya yana tattaro mabiyansu masu ra'ayin shi, shine zanab, ce wa humul aznab da larabci, shi yasa aka ce bi zanabihi. Sayyidina Ali ya ce wanda yake ganin shine su ne waɗanda suke da addini, shugabansu zai yi ta tafiya cikin duniya yana nemo, yana tattaro mabiya, fayajtami'una ilai, mabiyan za su haɗu ga wadan shugaban, min atrafil ardi, daga sassan duniya gaba ɗaya. Wani misali a ce ƙungiyar musulmi da take nan a wancan lokaci ƙarshen zamani, lokacin da ba mai cewa la ilaha illallah, in ji Sayyidina Ali, saboda lalacewan al'amari. Amma duk da haka akwai waɗanda suke ganin su ne musulmai. Waɗanda ke ganin su ne musulmai ɗin nan su ma a tsarin ƙungiya ne suke. Shi yasa Sayyidina Ali bai ce shugaban jama'a ba, saboda za su tabbata ne akan tsarin ƙungiya. Shi shugaban ƙungiyan zai yi ƙoƙari ya haɗa taro na ƙasa gaba ɗaya. Wannan yasa Sayyidina Ali ke cewa fayajtami'una ilaihi min atrafil ardi, mabiya za su haɗu gare shi daga sassan duniya, kama yajtami'u qaza'ul kharifi. Sayyidina Ali ya ce kamar yanda wato gajimare da damuna yake harhaduwa, idan ruwan sama zai haɗu zaka ga wannan gajimare ya taho daga nan, wannan ya zo daga nan, har dai hadari haɗu. To kamar yadda kake ganin gajimare na har haɗewa, haka nan mabiyan za su yi ta zuwa daga sassan duniya, kudu da arewa, gabas da yamma. Sun makala Aliyu, sai Sayyidina Ali ya ce, inni la'arifu isma amirihim, wallahi na ma san sunan shugaban nasu, in ji Sayyidina Ali. Wa manakha rikabihim, na san sassan da suke ainihin wato tafiyarsu. Idan aka ce rikab ana nufin wato ayari waɗanda suke ta tahowa. Sayyidina Ali yana cewa ya san ƙasashen da jama'an za su fito da inda za su yi sansani har dai su haɗu ga shugaban nasu. To amma su suna ganin su ne musulmai na ƙwarai. Sayyidina Ali ya ce ya ƙuluna, amma kuma suna cewa alƙur'anu makhluqun, alƙur'ani halitta ne. To sai Sayyidina Ali ya ce wa laysa bi makhluqin wa laysa bi khaliqin, alƙur'ani ba mai halitta ba ne, wala makhluqin, kuma alƙur'ani ba abin halitta ba ne. Shi alƙur'ani ba mai yin halitta ba ne, sannan kuma ba halittarsa aka yi ba, walakinahu kalamullah, sai dai shi alƙur'ani maganar Allah ne. Minhu ba da, daga wurin Allah ya faro. Idan aka ce ba da ana nufin bada'a, daga wurin Allah alƙur'ani ya faro, wa ilaihi ya'ud, kuma ga Allah ne alƙur'anin zai koma. To hadisin yana da rauni ƙwarai, in ka dubi taliqin da malik mai littafin yayi, hadisin yana da rauni, illa da shi malamin ya kawo shi saboda maganar Sayyidina Ali ta ƙarshe. Sayyidina Ali yana cewa minhu ba da wa ilaihi ya'udu, daga wurin Allah alqur'ani ya faro, kuma alqur'ani zai koma ne ga Allah. Ba shakka an samu wannan kalma, wannan kalma ta samu shaidar mutane da yawan gaske. Daga cikinsu akwai Amr bin Dinar. Amr bin Dinar tabi'i ne, hadisinsa ya inganta. Yana cewa adraktu ashaban nabi faman dunahum mundu 70 sana. Na riski sahabban annabi daga sahabbai zuwa ƙasa, sahabbai tabi'ai, ya ce na riski tun tsawon shekara 70, ya na duk sahabban annabi suna cewa Allahul khaliqu, Allah shine mahalicci, wa ma siwahu makhluqun, duk wani abu wanda ba Allah ba to halittan Allah ne. Wal qur'anu kalamullahi, kuma alqur'ani maganar Allah ne ba halitta bace. Minhu kharaja, daga wajen Allah alqur'ani ya fito, wa ilaihi ya'ud, kuma ga Allah ne alqur'ani zai koma. To kaga dai kenan wannan kalmar ta tabbata daga bakin Abdullah bin Abbas, ga shi ya kawo hujja da maganar Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Babban abu shine maganar Amr bin Dinar, wanda ya nuna cewar ba ma sahabi ɗaya ko biyu ba, yana cewa ya riski sahabban annabi da yawa suna tabbatar da wannan. Kuma wannan gaskiya ne, yana littafin da ake kira Tanzihu Shari'a, littafin Ali bin Muhammad Al-Kinani, yana juz'i na farko shafin 136. Ibn al-Usaymin a littafin fatawarsa Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallad na 4 shafi na 64, yayi sharhi game da wannan magana inda sahabbai suke cewa minhu bada'a wa ilaihi ya'ud. Menene sahabbai suke nufi? Yana cewa amma qauluhum, da sahabbai suke cewa ilaihi ya'udu, in aka ce minhu bada'a, daga wurin Allah alqur'ani ya faru, sai aka ce wa ilaihi ya'udu, kuma ga Allah alqur'ani zai koma. Wannan magana cewa alqur'ani yana komawa ga Allah yana ɗaukan ma'ana kashi biyu. Ma'ana ta farko, annahu ta'udu sifatul kalami bil qur'ani ilai. Duk sa'ilin da ake magana game da siffar, tunda an ce alqur'ani maganar Allah ne, a siffar maganar babu wanda ke iya saninta sai Allah. Saboda haka sai a mayar da siffan maganar Allah zuwa ga Allah. Wannan fassara ta farko kenan. Wal kalamu sifatu lil mutakallim, saboda ita magana siffa ce ta mai maganar. Don haka idan aka ce alqur'ani siffan Allah ne, babu shakka gaskiya ne, saboda alqur'ani maganar Allah ne. Ta yaya yayi maganar babu wanda ya sani, sai a maida al'amarin ga Allah. Shine ma'anar ilaihi ya'ud, zuwa ga Allah ilimin alqur'ani yake komawa. Ma'ana ta biyu fa, malamai suna cewa abin da sahabbai suke nufi da cewa alqur'ani yana komawa ga Allah, alqur'ani yana komawa ga Allah, me ake nufi? Sai ya ce innahu yurfa'u ila Allah. Abinda sahabbai suke nufi, nan gaba Allah zai ɗauki alqur'ani. Wanda kamar yadda ya zo cikin hadisin da muka karanta ya yi ishara da hakan, shine yake cewa kama ja'a fi ba'd al-asari, an samu hadisai babu shakka, an samu labarai daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annahu yusra bihi min al-masahif, za a ɗauke alqur'ani, za a ɗauke bakin alqur'ani daga cikin takarda da kake gani, za a ɗauke bakin wasudur, sannan za a ɗauke alqur'ani haddansa, Allah zai ɗauke daga kirazan mutane. Wa zalika inna ma yaqa'u, yaushe ne abin zai auku? Sai Ibn al-Uthaymin ya ce hina yu'ridu an-nasu anil amali bil Qur'an, a lokacin da mutane suka juya ma alqur'ani baya, a lokacin da musulmai suka juya ma alqur'ani baya. Amma ai ko a yanzu an juya ma alqur'ani baya, ba kamar yanzu ba, i'raban kulliyan. Idan har aka juya ma alqur'ani baya juyawar ta gaba ɗaya, ba a ma waiwayan alqur'ani, fa yurfa'u anhum takriman lahum, saboda haka sai Allah ya ɗauki alqur'ani. Saboda me? Saboda daraja maganarsa. Allah zai ɗauki alqur'ani a daidai wannan lokaci, saboda idan ya zama an juya ma alqur'ani baya, kaga ba za a daraja shi ba, ƙarshen ta za a dinga wulaƙanta alqur'ani. To sai Allah ya ɗauki abin shi. Dama an saukar da alqur'ani don a yi aiki da shi, tunda mutane sun ki aiki da shi sai Allah ya ɗauke. Wannan gaskiya ne, ya zo ta akwai dalilai da yawa waɗanda suke tabbatar da Allah zai ɗauki alkur'ani. Daga cikin dalilan babu hujjan da tafi ƙarfi inda ta gefen sahabban manzon Allah ne kamar maganar Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne. To an samu magana daga wurin shi ta hanyoyi daban-daban. Na ɗaya, zaka ga wannan maganar a tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, aksiru ziyarat hadha al-baiti qabla an yurfa'a, ku yawaita ziyaran wannan ɗakin na Ka'aba kafin a ɗauke shi, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Ku yawaita ziyaran wannan ɗakin na Ka'aba kafin a ɗauke shi. Ashe yawaita ziyaran Ka'aba alheri.
In kana da hali, ba almubazzaranci ba ne. Duk sa'ilin da ka tafi Makka, ka kashe kuɗi ka je umra, wallahi lada ce kake samu, sannan kana da kusantar Allah, kana da falala a wajen Allah. Annabi ya kwadaitar, shi yasa manzon Allah yake cewa umra a watan Ramadan kamar hajji ne ma tare da shi. Ai saboda ya kwadaitar da mutane a yawaita zuwa Makka, a yawaita zuwa umra. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ku yawaita ziyartan Ka'aba kafin a ɗauke ta. Ashe za a ɗauke Ka'aba. Sai ya ce wa yansan nasu makanahu, idan an ɗauke Ka'aban mutane za su manta ina ma Ka'aban take, wato gurbin Ka'aban ma sai an manta shi, gurbin ma Ka'aban sai an manta shi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa aksiru tilawatal Qur'an, shi ma alqur'ani ku yawaita tilawarsa qabla an yurfa'a, kafin a ɗauke shi. Kaga Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar mana da alqur'ani da Ka'aba za a ɗauke su. Wannan yana tafsirin Ibn al-Imam al-Qurtubi. Na biyu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce la yusrayanna ala al-Qur'ani zata layla, za a yi wata tafiya da alqur'ani a wani dare. Tafiyar da za a yi da alqur'ani, fala yutraku ayatun fi mushafin, duk wata takarda da ayar alqur'ani take ciki Allah zai ɗauki aya. Tunda aka ce a fi mushafin, a kowane littafin alqur'ani in dai akwai ayar alqur'ani to Allah zai ɗauki wannan ayar. Kuma a dare ɗaya ne, ba wai a hankali ne abin zai riƙa faruwa ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wala fi qalbi ahadin, babu haddan alqur'ani da take zuciyar wani illa rufi'at, face an ɗauke wannan hadda. Saboda haka za a waye gari da ka san alqur'ani, in gari ya waye ka neme shi ka rasa, ko bismillah ba za ka iya ba. Wannan yana Sunanu Darimi, hadisi na 3209. Wannan babu shakka ya inganta daga Abdullahi bin Mas'ud. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya tabbatar da wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud ingantacciya ce. Yana Fathul Bari a mujallar na 13 shafi na 19. Kuma haka nan al-Imam Shaukani ya tabbatar da ingancin wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud a littafin Fathul Qadir, littafin tafsiri, yana juz'i na 3 shafin 366. Al-Imam Shaukani ya ce ruwiya anhu haza min turuqin, magana cewa za a ɗauke alqur'ani daga duniya, za a ɗauke Ka'aba. Al-Imam Shaukani ya ce an ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud ta hanyoyi da yawa, ba hanya ɗaya ba. Sai ya ce wasahihu, kuma fahimta mafi inganci ita ce anna hadha wa kharabal baiti, shi ɗauke alƙur'anin nan da za a yi da rusa Ka'aba da za a yi har a manta ma gurbinta. Al-Imam Shaukani ya ce inna ma yakunu ba'da mauti Isa alaihi salam, zai kasance ne bayan Allah ya saukar da Annabi Isa, har ma Annabi Isa ya gama hidimar addinin da zai yi har ya rasu. Idan daga baya ne za a kai ga wannan lokaci da za a ɗauki alƙur'ani a rusa Ka'aba. Babu shakka malaman hadisi sun tabbatar wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud gaskiya ce. In ka dubi Majmu'u Fatawa a mujallar na 3 shafin 174, Ibn Taymiyyah ya tabbatar yana cewa yusra bihi fi akhir zaman, babu ko shakka za a ɗauki alƙur'ani a ƙarshen zamani. Idan an ce ƙarshen zamani, kusa da tashin kiyama, kusa da ƙarshen duniya. Minal masahifi was suduri, za a ɗauki alƙur'anin nan daga ƙirazan mutane, kuma za a ɗauki alƙur'ani daga takardu da aka rubuta su. Sai ya ce fala ya baƙa fi suduri minhu kalima, ko kalma ɗaya Allah ba zai bari a zuciyar ɗan adam ba. Kagan an ce ko kalma ɗaya, ba za ka iya tuna bismillah ba, bismillah ma ba za ka iya tuna ba, Allah ya ɗauke. Wala fil masahifi minhu harfun. Ibn Taymiyya ya ce kuma duk littafin duniya in ka buɗe ba za ka ga harafi ɗaya, ba ma kalma ba, harafi ɗaya na alƙur'ani babu.
In ma da kana da littafin Alƙur'ani, in ka buɗe zaka ga warkoki ne farare, babu rubutu. Allah ya ɗauki abinsa. Wannan shi ya nuna maka Alƙur'ani albarka ce mai yawa a doron ƙasa, ba ƙaramar kyauta ba ne Allah maɗaukake ma ɗan adam. Saboda haka yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce ku yawaita karanta Alƙur'ani. Barin Alƙur'anin yana nuna akwai waɗanda suka san kimarsa. Da zaran an ɗauki Alƙur'ani, to kai ka sani mutanen da suke wannan zamani ba san kimar Alƙur'ani ba ne. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Riwaya ta uku ta hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce aksiru tilawatal Qur'an qabla an yurfa'a, ku yawaita karatun Alqur'ani kafin Allah ya ɗauke shi. Qalu, sai almajiran Abdullah bin Mas'ud suka tambaye shi, hadhihi almasahif turfa, kana cewa za a ɗauki alqur'ani, littafin alqur'ani, fa kaifa bima fi sudurir rijali, to ina ga alqur'anin da aka haddace a zukata? Qala, sai ya ce yusra alaihi laylan, a dare guda Allah zai ɗauki wannan haddan gaba ɗaya. Fa yusbihuna minhu fuqara, mutane za su wayi gari suna bukatan alqur'ani babu shi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba ma alqur'ani ba, wa yansawna qawla la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah idan gari ya waye mutum ya manta ta. Wa yaqauna fi qawli jahiliya wa ash'arihim, saboda haka sai a koma ana dogaro da waƙa da karin magana wanda aka yi gadonsu daga iyaye da kakanni, da shi za a ringa hukunci a tsakanin mutane, amma ba alkur'ani ba. Wa zalika hina yaqa'u alaihim alqawl, yaushe ne abin zai auku? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce lokacin da alkawarin Allah ya tabbata na karewar duniya, wanda Allah madaukake ya faɗa a suratul Naml aya ta 82. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya karanta wannan aya, wa idza waqa'a alqawlu alaihim, idan kalmar alkawarin Allah na karewar duniya ta tabbata, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Abdullah bin Mas'ud ya karanta wannan aya. Wannan riwaya ta uku kenan. Riwaya ta huɗu, Abdullah bin Mas'ud ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amanat amanatu, abu na farko da za ku rasa na addini shine amana. Kuma muna gani gaskiya ne, abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa gaskiya ne. Farkon abin da musulmai da su rasa na albarkan karantarwar manzon Allah shine amana. Wa akhiru ma yabqa min dinikum salatu, abu na ƙarshe da zai saura na addinin musulunci ita ce sallah. Saboda haka zaka ga mutane suna sallah amma ba amana. Ana sallah babu amana, saboda amanar ita ce farkon abin da Allah zai ɗauke. Sallah ita ce na ƙarshe. To zaka ga mutane sun haɗa a masallaci ana sallah amma ba amana. Kuma in ka lura a yanzu mun fara gani, waya kaza ta fada a masallaci ana sallah, kaga dai cikin masallacin ba kafiri, amma na kusa da kai ya ɗauka sai ya kashe wayan, sai ya kashe waya, ya cire batir ɗin ya sa aljihu don kar ma wani ya kira. A masallaci kaga ya zo zai sallah, sallar yana yin ta amma amanar babu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wala yusalliyanna qaumun la khalaqa lahum, zaka ga dimbin mutane suna sallah alhali ba su da rabo a kiyama. Allah ka saba mu wani. Wala yanzi anna qaumun min baini azhurikum qalu ya Abdurrahman alasna naqra'u alquran wa qad asbatnahu fi masahifina. Suke tambayar Abdullahi bin Mas'ud, dan shi ake ce ma Abu Abdurrahman. Suna ce masa alasna naqra'ul qur'ani, ashe ba gashi muna karanta alqur'ani ba? Wa qad asbatnahu fi masahib, gudun mantuwa yasa muka rubuta alqur'ani a cikin littafai. Qala sai ya ce yusra alal qur'ani laylan, duk wannan rubutun da kuke gani Allah zai ɗauke a dare ɗaya.
Fayuzhibu bihi min ajwafir rijali, Allah zai kawar da alqur'ani daga cikin mutane. Fala yabqa fil ardi minhu shay'un. Abdullah bin Mas'ud ya ce a doron ƙasa ba za a samu wani abu na alqur'ani ba, Allah ya ɗauke. Akwai riwaya da ta zo ya ce la yabqa fi mushafin minhu shay'un wa yusbihu an-nasu fuqara kal baha'im. Gari na wayewa mutane sun zama kamar dabbobi, saboda babu alkur'ani da zai zama jagora gare su. Sai karanta aya ta 86 ta suratul Isra'i. Allah maɗaukaki yake ce ma Annabi Muhammad, wala in shi'ina lanazhabanna billadhi auhayna ilayka. Allah ya ce da mun so da mun kawar da wahayin da muka yi maka. Allah yana ce ma Annabi in ya so yana iya ƙwace duk haddar da Annabi yake da ita na Alƙur'ani. Annabi ya nemi Alƙur'anin babu shi, Allah ya faɗa. Kuma ya ce thumma la tajidu laka bihi alaina wakila. Baka iya samun wanda zai zo ya dawo maka da wannan Alƙur'ani da aka riga aka karɓe. Kaga Allah ya gaya mana zai iya, shi kansa manzon Allah za a iya ƙwace Alƙur'anin da aka bashi, bare mu. To Ibn Hajar ya kawo wannan riwaya ta Abdullah bin Mas'ud a cikin Fathul Bari, mujallal na 13 shafi na 16, yana cewa sanaduhu sahihun mawqufun. Babu shakka wannan ya tabbata daga Abdullah bin Mas'ud, amma dai hadisin mawqufun ne, bai jingina shi ga Annabi Muhammad ba. Wannan hadisin gaskiya ne. Riwaya ta biyar ita ce riwayar Shaddad bin Ma'qil, yana cikin almajiran Abdullah bin Mas'ud, ya ce na ji Abdullah bin Mas'ud yana cewa inna awwala ma tafqiduna min dinikum al-amana. Abu na farko da za ku rasa daga addinin ku ita ce amana. Wa inna akhira ma yabqa min dinikum as-salatu. Abu na ƙarshe da zai saura daga addinin mu, Abdullah bin Mas'ud ya ce ita ce sallah. Wala yusalliyanna al-qawmu alladhina la dina lahum. Zaka ga mutanen da ba su da rabo a lahira suna ta yin sallah. Wannan shi ya nuna maka amana tana da girma, saboda duk sallar ka idan baka da amana mutum yana da hadari, yana cikin hadari. Yanzu amanar neman ta ma ake yadda za a samu don a ci. Allah ka tsare mana imani. Yace wa suka ce marto gashi muna karanta alqur'ani kuma an ce za a karɓe. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ƙwarai kuwa, yusra alaihi laylan fa yuzhabu bihi min ajwafir rijal fala yabqa minhu shay'un. A dare ɗaya Allah zai ɗauki alqur'ani, mutum ya neme shi a zuciyarsa babu. Wannan yana kitabun musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq, hadisi na 5981. Wannan kaga yayi kama da hadisin Anas bin Malik wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Wannan kalmar ta tabbata daga manzon Allah. Annabi ya ce abu na farko da za mu rasa ita ce amana. Wa akhiru ma tafqiduna as-salat. Abu na ƙarshe da za mu rasa ita ce sallah. Ba wai hadisin Abdullah bin Mas'ud kaɗai ba. Wannan hadisin ya zo ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta riwayar Anas bin Malik, yana silsilatu sahiha hadisin 1739. Wato idan ka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu kashi biyu ne. Hadisan kashi biyu ne. Akwai kashi guda da Annabi yake cewa za a ɗauke ilimi daga doron ƙasa. Sannan kashi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a ɗauke alƙur'ani. To akwai waɗanda suke haɗa hadisan sai su ɗauka ma'anarsu guda ne, kuma ba ɗaya ba ne. Hadisan kashi biyu ne. Inda za ka tattaro hadisai da suke magana game da ilimi a ƙarshen duniya, za ka samu kashi biyu ne. Kashi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar za a ɗauke ilimi, amma Annabi bai ce alƙur'ani ba. Kashi guda kuma ya tabbata Annabi ya ce za a ɗauke alƙur'ani. To wannan shi yasa Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallal na 3 shafi na 198 yayi ƙoƙarin warware wannan mushkila. Yace akwai hadisin Abdullah bin Amr. Hadisin Abdullah bin Amr shine yake cewa, kuma hadisin ingantacce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi. Idan Allah zai karɓe ilimi, ba wai fisge shi yake daga mutane ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah zai ɗauke ilimi daga ƙasa, ba fisgansa yake ba. Ta yaya Allah yake ɗauke ilimi? Sai Annabi ya ce walakin yaqbidul ilma bi qabdil ulama. Allah yana ɗauke ilimin ta hanyar ɗauke maluma. Malam wane ya mutu, malam wane ya mutu, malam wane ya mutu. Kuma idan ka tashi mutuwa, baka barin ilimi da abin da kake tafiya. Shi ilimi ba a gadonsa. Saboda haka idan mutum ya tashi mutuwa zai tafi da abinsa. In ka ga wani abu ya saura, to wanda ya bari ne wanda ya iya rubuta shi ko ya faɗa aka ji, amma ilimin da yake tare da shi zai mutu. Da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah zai ɗauke ilimi daga doron ƙasa, ba fisgansa yake yi ba. Ashe kaga ɗauke ilimi ya bambanta da ɗauke alƙur'ani. Shi ɗauke ilimi ga yanda Allah yake ɗaukewan, sai ya ringa karɓar rayukar maluma. Sai Annabi ya ce fa idza lam yabqa alimun, idan aka wayi gari babu sauran malami, ittakhadha nasu ru'asa juhalan, sai mutane su samu shugabanni jahilai. Shikenan fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Jahilai sun zama shugabanni, za a musu tambaya su ba da amsa, su ba da fatawa ba ilimi, sun bata sun batar. Haka manzon Allah ya faɗa. Don duk wanda zai ba da fatawar da ba shi da ilimi a kai, to bayan ya batar kuma shi ma batacce ne. Don haka sun bace sun batar. Shine Ibn Taymiya ya ce hadal hadis mashhurun, wannan hadisi ne da ya shahara kuma yana cikin littafai ingantattu na hadisi da aka ruwaito ta hanyar Abdullah bin Amrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ai kaga wannan hadisin ya bambanta da bayanin Abdullah bin Mas'ud. Shi hadisin Abdullah bin Mas'ud annahu qala, Abdullah bin Mas'ud cewa yayi yusra alal Qur'an, za a ɗauke ilimin alƙur'ani a dare guda, fala yabqa fil masahif minhu aya wala fi suduri minhu ayatu. Duk duniya babu wata warka da alƙur'ani zai saura a cikinta, kuma babu zuciyar ɗan adam da alƙur'ani zai rage a cikin shi. To sai wasu suke ganin kamar an samu at-tanaqud, kamar akwai tufka da warwara. Ya za a ce a wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'udu za a ɗauki alƙur'ani a dare guda, wancan hadisin Abdullahi bin Amrin kuma Annabi ya ce Allah baya fisge ilimi, sai dai ya ɗauke rayuwar masu ilimi. Idan Allah ya ɗauke rayuwar masu ilimi, to kamar ya ɗauke ilimi daga doron ƙasa ne. To sai suna cewa a ai wancan hadisin yana karo da wannan. Ibn Taymiya ya ce laisa kazalika, babu wani hadisin da yake karo da wani. Waɗannan hadisai dukkan su ingantattu ne. Fa inna qabdal ilmi laysa qabdal Qur'an. Annabi yayi bayanin za a ɗauke ilimi, kuma Annabi ya bayyana za a ɗauke alqur'ani, kowannensu matsayinsa daban ne. Domin akwai wata riwaya da manzo Allah yake cewa hada awanu yaqbadu ilmu, lokacin karɓe ilimi. Fa qala ba'd al-ansari, a lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sai wani daga cikin musulman Madina sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa yuqbadu wa qad qara'na al-Qur'an? Yana tambayar manzon Allah, ya Rasulullah, ta ya za a ce za a iya ɗauki alqur'ani? Ta ya za a ɗauke ilimi? Ta ya za a ɗauke alƙur'ani baya ga cewar mun karanta shi, wa a ƙara'anahu nisa'ana wa abna'ana, mun karantar da matanmu, mun karantar da yaranmu alƙur'ani, ya za a yi a ce za a ƙwace ilimin? Wa qala, sai Annabi ya ce sakilatka ummuka, ya ce kai dai mahaifiyarka ta baras da basiranka. Manzo Allah ya ce kai dai baka da basira. Innaka in kuntu la ahsibuka lamin afqahi ahli Madina, na ɗauka kana cikin masu fahimtar ilimi a garin Madina. Aw laysat at-taurat wal injil, shin littafin at-taura da injila a yanzu haka Awalaysat inda Yahudi wan nasara, ba sa hannun Yahudawa da nasara? Zaka ga Yahudawa suna ɗauke da littafi, nasara suna riƙe da littafi. Fa ma za yughni anhum, shin wannan littafi ya wadata su da komi? Wannan hadisin ingantacce na Sahihu Mawarid Dhama'an, hadisi na 100. Shine Ibn Taymiyya ya ce fa bayyana anna mujarrada baqa'i hifdhil kitab la yujibu hadha al-ilma. Dan mutum ya haddace littafi, wannan baya nuna cewar Alqur'ani ya tabbata a wurinsa. La siyama anna alqur'ana yaqra'uhu almunafiq wal mu'min. Shi bare ma shi alqur'ani munafiki yana karatunsa, mumini yana karatunsa. Wa yaqra'uhu al-ummi alladhi la ya'lamu al-kitaba illa amaniya. Shi yasa al-Hasan al-Basri yake cewa al-ilmu ilmani, shi ilimi guda biyu ne. Ilmun fil qalbi, akwai ilimin da yake cikin zuciya, wa ilmun alal lisani, sannan akwai ilimin da yake kan harshe. Fa ilmul qalbi, ilimin da yake cikin zuciya, huwa al-ilmun nafi'u, shine ilimi mai amfani. Wa ilmul lisani, ilimin da yake kan harshe, wannan hujjatullahi ala ibadihi, hujjar Allah ne akan bayi. Saboda haka ba lalle ba ne wannan ilimin ya amfane ka. Shi sa annabi ke cewa alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Amma ilimin da yake zuciyarka, wannan zai amfane ka babu makawa. To ya ce fa ilmul qalbi huwa al-ilmun nafi'. Wa idza qabada Allahu al-ulama, yau da gobe idan ana karɓar rayukan malamai, baqiya man yaqra'u al-qur'ana bila ilmin, sai a wayi gari babu waɗanda suka saura sai waɗanda suke karanta alqur'ani babu ilimi. Fa yasri alaihi min al-masahib was-sudur, saboda haka sai Allah ya ɗauki alqur'anin daga littafai da kuma kirafi. To wannan ba ma hadisin Abdullah bin Mas'ud ba, akwai hadisin Huzaifa, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Huzaifa ya jingina maganar sa ga Annabi Muhammad, amma hadisin Abdullah bin Mas'ud shi ya tabbatar da maganar ba tare da ya jingina ta ga manzon Allah ba. Wannan hadisi na Huzaifa shine zaka fi ganin sa a cikin littafai. Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya mana, manzon Allah ya ce yadrusul islam kama yadrusu washiyu thawbi. Alqur'ani zai koɗe kamar yadda zanen da ke jikin tufafi yake koɗewa. Yadda ka san tufafi yana koɗewa, da idan an saye shi zaka ga yana da kyau, yau da gobe sai ka ga ya koɗe. Shine manzon Allah sai ya ce to haka ba musulunci zai yi, abin da zai faru da shi. Sai annabi ya ce za a kai lokacin da la yudra, ba a sani ba, ma siyamun, menene azumi, wala sadaqatun, mecece sadaka, wala nusukun, menene aikin haji ko ibadar umra, ba a san su ba ma gaba ɗaya, sai an kai ga wannan lokacin. To sai annabi ya ce wa yusra ala kitabillah fi lailatin, Allah zai ɗauke littafinsa a dare guda, fala yabqa fil ardi minhu ayatun, babu sauran aya guda da za ta rage a doron ƙasa. Wa yabqa tawa'ifu minan nasi, to sai a samu 'yan tsararu mutane waɗanda suke ganin su musulmai ne. A nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ash-shaykhu al-kabir wal ajuzu al-kabira, sai an samu tsoho tukub ko tsohuwa tukub, sai a ce musu wai mai asalin addinin mu ne? Ya na sai su ce to adrakna aba ana, mu dai mun tarar da iyayenmu ala hazihi kalima, suna riƙe da wannan kalmar, suna cewa la ilaha illallah, fa nahnu naqulu to don haka muna faɗa sai muna ganin addinin mu shine la ilaha illallah ɗin nan. Nan ma fa sai an samu tsofi tukub, su ne waɗanda su bayyana wannan. Kaga ya gwada cewar musulunci nan gaba kafin duniya ta ƙare Allah zai ɗauke shi. Kuma babu shakka gaskiya ne, domin duniya ba ta ƙarewa akan mutanen ƙwarai, sai dai akan mutanen banza. Allah ka saba mu ba ne. Ba lokacin da Huzaifa ya karanta wa almajiransa wannan hadisi, akwai wani tabi'i da ake kiransa Silatu bin Zufar, yana zaune sai ya ce wa ma tugni anhum la ilaha illallah, wannan kalmar ta la ilaha illallah da suke faɗa ba za ta amfane su ba. Wa hum la yadruna ma siyamun wala sadaqatun wala nusukun. Mutane suna riƙe da la ilaha illallah amma ba su san menene azumi ba, mecece sadaka, me aikin umra ko hajji, ba sani ba.
Wannan kalmar ta la ilaha illallah ba za ta amfane su ba. To a nan Huzaifa ya ji maganar shi, fa a'raba anhu, sai ya kauda kai kamar bai ji ba, sai da ya faɗa sau uku. Thumma qala, sai shi Huzaifa ya ce, ya sila hiya tunjihim, wannan kalmar ta la ilaha illallah za ta tseratar da su a ƙiyama. Sai da Huzaifa ya maimaita sau uku. Wannan hadisin na Huzaifa hadisi na ingantacce, yana silsilatu sahiha hadisin 87. Don haka zaka ga hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ne. Hadisi kashi na farko suna tabbatar da Allah zai ɗauki alƙur'ani, zai ɗauki alƙur'ani daga doron ƙasa, kuma za a ɗauki alƙur'anin nan baƙin sama ba za a bari ba. Annabi ya tabbatar da wannan. Rubutun nashin ma ba za ka gani ba, kalma guda ba a bari, haddar da kai ko harafi guda Allah ba zai bar maka ba, zai ɗauke. Kashi na biyu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa za a karɓe ilimi. To ilimi a nan ana nufin ilimin addini, amma shi ilimin addinin ba ɗauke shi za a yi a lokaci guda ba. Kaga kenan akwai bambanci a tsakanin ɗauke ilimi da ɗauke alƙur'ani. Kuma duka waɗannan hadisai sun inganta daga manzon Allah, dukansu sun inganta. Wanne za a fara? Ilimin ne za a fara, shine wanda Ibn Taymiyyah yake sharhi akai. Wanne ne Allah zai fara? Da farko Allah zai ɗauke ilimin addini. Saboda haka kuma annabi ya bayyana ta yadda za a ɗauke ilimin addinin. Za a wayi gari duk wani wanda ya san yake da ilimin addini Allah yana ɗauke shi. Sai a wayi gari babu sauran mutane sai jahilai, in ji manzon Allah. Annabi ya ce fala yabqa fil ardi, babu waɗanda za su saura a doron ƙasa illa juhalun, face jahilai kurum. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci. Kaga kenan ɗauke ilimi shine farko. Ta yaya ake ɗauke ilimi? Ta ɗauke maluma. Saboda haka yasa mutuwar malami musiba ce. Duk sa'ilin da malami ya mutu, ya bar wani geɓin da babu mai cike shi har tashin kiyama. Babu shakka gaskiya ne. Wannan yasa tun zamanin farko idan aka ce maka malami ya mutu, to hankali ya tashi. Hankali ya tashi domin wata babbar alama ce ta sa'ar ƙarshe, wanda ya tabbata a hadisin Abdullah bin Amr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai karɓa ilimi ta fisgewa, Allah yana karɓan ilimi ne ta karɓan rayukan maluma. Kaga matakin farko kenan. To wannan ya samu hadisai lafuzza da zaka gani a hadisai daban-daban, wanda shi yake nuna cewar ba a ƙwace ilimin a lokaci ɗaya. Zan misali zaka ga lafuzza kamar kashi bakwai. Na ɗaya, annabi ya ce naqasal ilmu, ilimi zai yi ta raguwa. Wannan kalma ta naqasal ilmu tana Sahihu Muslim, hadisin 157, riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Na biyu, akwai lafazin da ya zo yazharul jahlu, in ji Annabi Muhammad, yazharul jahlu wa yaqillul ilmu. Maimakon naqasal ilmu, annabi ya ce yaqillul ilmu, jahilci zai yi ta bayyana yana rinjaye, ilimi kuma fa yana raguwa, yaqillu. Wannan riwayar kuma tana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala innamal khamru wal maisir wal ansab, inda Imam Bukhari yake fassara wannan aya, hadisi na 5231, hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas bin Malik, annabi ya ce jahilci zai yi rinjaye a doron ƙasa, zaka ga jahilci yana ƙaruwa, ilimi yana raguwa. Na uku fa, riwayar Abu Hurairah ce ita ma, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taquma sa'atu hatta yuqbala ilmu, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai an karɓi ilimi. To amma karɓan ilimin ai kaga mun samu bayanin sa ta hadisin Abdullah bin Amr, annabi ya ce ba a fisgewa. Kaga annabi ya tabbatar mana karɓan ilimi yana kasancewa ne ta mutuwar maluma. Wannan riwaya ta Abu Huraira kaga ta tabbatar da sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai ilimin addini gaba ɗaya ya ɓace. Don idan ana maganar ilimi ba wai kowane irin ilimi ba ne, ana maganar ilimin addini. Wannan ilimin na addini Allah zai karɓe shi.
To shi ma wannan yana Sahihul Bukhari, wannan riwayar yana babu ma qila fi zalazil wal ayati, hadisi na 1036, kuma yana Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi wa qabdihi. Kaga al-Imam Muslim sai yayi babi yana cewa Allah zai ɗauke ilimi kuma Allah zai karɓi ilimi. Me ya bambanta su? Ɗaukewa alƙur'ani ne, karɓa fa ilimin addini ne. Shi karɓan zai kasance kaɗan kaɗan ne, amma ɗaukewa lokaci guda ne. Wa zuhurul jahali, jahilci zai bayyana, wal fitan, da fitintinu, fi akhir zamani. Shine hadisi na 2671. A riwayar al-Imam Muslim, annabi ya ce min ashrati sa'ati, yana daga alamomin sa'ar ƙarshe, an yurfa'al ilmu, za a ɗauke ilimi, wa yasbutal jahalu, kuma jahilci zai tabbata. Saboda ka in ka dubi duniya a yau, kai kanka ka san wannan magana ta manzon Allah mu'jiza ce. Zaka ga babu ilimi, babu abin da yake tabbata a duniya sai jahilci. Abin da duk ya shafi jahilcin addini, zaka ga kowace ƙasa yana kutsa ta, yana ratsawa. Amma ilimin addini fa sai kaga yana bacewa. Riwaya ta huɗu, ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanqusul ilmu, yanqusu, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira, kamar da muka ce naqasal ilmu, ya zo da lafazin yanqusul ilmu. Yanqusul ilmu, ilimi zai yi ta naƙasa, zai yi ta ƙarewa. Sannan riwaya ta biyar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, wanda shine hadisin Abdullah bin Amr, yantazi'uhu minan nas, walakin biqabdil ilmi, biqabdil ulama, yaqbidu al-ilma biqabdil ulama. Allah yana karɓan ilimi ta hanyar karɓan rayukan malamai. To in ka dubi sharhin al-Imam an-Nawawi wanda yayi masahihu Muslim, yana kitabul ilmi, dan waɗannan hadisai kusan duk riwayar al-Imam Muslim ya kawo su ne a kitabul ilmi. Al-Imam Nawawi ce hadal hadis yubayyinu anna al-murada bi qabd al-ilmi. Wannan hadisin shi yake nuna cewa akwai bambanci a tsakanin karɓan ilimi da ɗauke ilimi. Fil hadith as-sabiqa al-mutlaqa laysa huwa mahwuhu min suduri hufazin, ba wai Allah zai goge ilimin daga kirazan mutane ba ne. Annahu yamutu hamalatuhu, abin da annabi yake cewa masu ɗaukan ilimin su za su yi ta mutuwa. To sannan na shida, akwai lafazin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud da kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna baina yadayi sa'ati, lallai a gab da sa'ar ƙarshe, la'ayyaman, akwai wasu kwanuka, yanzu fiha al-jahl, jahilci zai sauko, wa yurfa'u fiha al-ilmu, ilimi kuma za a ɗauke ilimi a cikinsu. Kaga jahilci ne zai riƙa sauka a maimakon ilimi, ilimi kuma yana tafiya. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu zuhuril fitan, hadisi na 762, yana Sahihu Muslim, yana babu raf'il ilmi wa qabdihi wa zuhuril jahli, hadisi na 2672, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Kuma akwai lafazin da ya zo kamar a Sahihu Muslim kenan, annabi ya ce yurfa'u fiha al-ilmu, za a ɗauke ilimi a wannan zamani, wa yanzilu fiha al-jahlu, kuma jahilci zai yi ta saukowa. Na bakwai shine hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce la uhaddisannakum hadisan, zan karanta muku wani hadisi, la yuhaddisukum ahadun ba'di, a bayana babu wani dan adam da zai karanta muku wannan hadisin, inji Anas. Saboda Anas ya sani duk waɗanda suka san wannan hadisin sun riga sun rasu. Sai ce zan karanta muku wani hadisi bayan ni babu wanda zai karanta muku irinsa. Na ji manzon Allah yana cewa min ashrati sa'a, yana daga alamar sa'ar ƙarshe, an yaqilla ilmu, ilmi zai ta raguwa, wa tadhharu al-jahlu, yadhharu al-jahlu, jahilci zai bayyana. Hadisin Anas muttafaqun alayhi, shi ma yana Sahih Bukhari, babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli, da kuma Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi wa qabdihi, shine hadisi na 2671. So zaka ga sahabbai da suka ruwaito hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da karɓan ilimi suna da yawa, kuma zaka fahimci cewa abubuwa guda biyu ne.
Ilimin addini da kuma ilimin alqur'ani, haddar alqur'ani. Wato sai annabi ya kasa su kashi biyu. Shi ilimin addini da kaɗan da kaɗan Allah zai karɓa har dai a waye gari babu shi. Wannan ya zo ta lafuzza daban-daban waɗanda muka karanta. Allah ba zai karɓe shi a lokaci ɗaya ba, sai dai za ka gane saboda za a wayi gari masana suna tafiya, masana suna tafiya da kaɗan da kaɗan har a waye gari babu kowa. Na biyu shine ɗauki alƙur'ani, shi wannan ba da kaɗan da kaɗan ba ne, Allah zai fizge shi ne a lokaci ɗaya. Kuma duk hadisan da aka samu, in ma ta riwayar Abdullahi bin Mas'ud ko ta hadisin Huzaifa, babu wani hadisin da ya nuna bai nuna cewar a dare ɗaya ne Allah zai ɗauke shi ba. Saboda haka a cikin dare guda Allah zai ɗauke wannan ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in gari ya waye sai ka nemi wannan ilimin ka rasa, babu shi, Allah ya karɓe. Mu dawo karatun. Sai hadisi na gaba. Warawa Abdurrahman bin Abi Hatim an Muhammad bin Ammar bin al-Harisi حدثنا أبو مروان الطبري بمكة. Yace Abu Marwan at-Tabari ya karanta da mu wannan hadisi a garin Makka. Muna garin Makka. Wa kana fadilan, kuma ya kasance mutum ne mutumin ƙwarai ne. Ya kasance mutumin ƙwarai ne. Shine fadilan. حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال سمعت مشيختنا ya ce na ji malamanmu, na ji malamanmu suna cewa منذ 70, tun tsawon shekara 70, ya kuluna suna cewa alƙur'anu kalamullah, shi alƙur'ani maganar Allah ne, gairu makhluqin, ba halittar Allah ba ne. Alƙur'ani maganar Allah ne, ba halittar Allah bace. Na kalamu na tsallake wuri guda. Qala حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار. Koko hadisin gaba ɗaya ne? Okay, faslun din mun shiga wani ko faslun zikiru tabi'ina min ahli Makka. Wato an ya kawo hujja daga tabi'ai. Kaga wancan hujjojin mun riga mun gama magana a kansu. Yanzu wani babi ne wanda zai kawo mana dalilai daga tabi'ai min ahli Makka, waɗanda ke garin Makka, wal Madina wal Kufa wal Basra, waɗanda ke zama a garin Makka da waɗanda suke zama a Kufa da waɗanda suke zama a Madina da Basra, malaman duniya kenan. Allazina qalu, waɗanda suke cewa alqur'anu kalamullahi azza wa jalla, shi alqur'ani maganar Allah maɗaukaki ne, ba halitta ba ne. Wato zai kawo hujja ta bayanin malamai daban-daban magabata. Waɗannan malamai yana cewa tabi'ai waɗanda suka gabatar da bayani akan cewa alƙur'ani maganar Allah ne, ba halitta ba ce. قال أخبرنا هبة الله أخبرنا عبد الله بن محمد المقري حدثنا أحمد بن خلف حدثنا ابن جرير حدثنا محمد بن أبي منصور الآملي حدثنا الحكم بن محمد أبو مروان الآملي حدثنا ابن عيينة سفيان بن عيينة سفيان بن عيينة قال يتي سمعت عمرو بن دينار. Na karanta wani hadisin a baya, Amr bin Dinar, kuma malamai hadisi sun tabbatar da wannan magana tashi gaskiya ne. Amr bin Dinar ya ce adrakna masha'ikhana, mun tarar da malamanmu, wannasa da mutane, mundu 70 sana, tun tsawon shekara 70, ya ƙuluna suna cewa alƙur'anu kalamullah, alƙur'ani maganar Allah ne, minhu ba da, daga wurin Allah ya faro, wa ilaihi ya'ud, kuma ga Allah zai koma. Daga wurin Allah alƙur'ani ya faro, kuma ga Allah zai koma. Kaga wannan kalmar ita ce Take nuna maka fahimtar salaf akan waɗancan hadisai da muka karanta. Wato salaf sun yarda alqur'ani daga Allah ya zo. Idan aka ce zai koma, alqur'ani zai koma, kaga Allah zai ɗauke kenan, zai ɗauke shi. Shi yasa ake cewa zai koma ga Allah subhanahu wataala. Warawa Abdurrahman bin Abi Hatim, kuma Abdurrahman bin Abi Hatim ya rawaito an Muhammad bin Ammar bin al-Harisi حدثنا أبو مروان الطبري بمكة وكان فاضلا. أبو مروان الطبري ya karanta da su a garin Makka, yana cewa mutumin ƙwarai ne. Haddasana Sufyan bin Uyayna an Amr bin Dinar. Har yanzu Amr bin Dinar shine mai wancan hadisin, kuma shine mai wannan hadisi. Yace sami'tu mashiyakatana منذ 70 sana, sami'tu mashikhatana منذ 70 sana yaqulun, na ji malaman mu tsawon shekara 70 suna cewa alqur'anu kalamullah gairu makhluq, ba halittar Allah ba ne, maganar Allah ne. Qala Muhammad bin Ammar wa min mashikhatihi, haka ne, wa man mashikhatuhu. Na'am, yana cewa Muhammad bin Ammar ne yake fassara wannan, ya ce to kamar yadda Amr bin Dinar yake cewa ya ji malamansa, to sai Muhammad bin Ammar yana cewa to suwaye malaman nashi kuwa? Suwaye malamansa illa ashabu rasulillah? Saboda Amr bin Dinar tabi'i ne. Idan tabi'i ya ce na ji malamai na, kaga yana nufin sahabbai. Ke suwaye malamansa in banda sahabban manzon Allah? Sai ya ƙirga su kamar Abdullah bin Abbas, kamar Jabir bin Abdullah, Jabir radiyallahu anhuma, wa zakara jama'a, ya ambaci malamai da yawa. Qala Hibatullah, al-Imam Lalaka'i ya ce wa qad laqiya Amr bin Dinar. Suna so su bayyana suwaye malaman Amr bin Dinar wanda yake cewa fahimtar su ita ce Alqur'ani maganar Allah ne, daga wurin Allah ya zo, sannan zai koma ga Allah. Yace laqiya Amr bin Dinar man taqaddama zikruhu min as-sahaba. Amr bin Dinar ya haɗu da waɗancan da aka ambata, sahabban manzon Allah. Wa mimman jalasa min at-tabi'ina, in ka dawo ga tabi'ai kuma fa, waɗanda Amr bin Dinar ya zauna gaban su, wa laqiyahum, da waɗanda ya haɗu da su, wa akhadha minhum, waɗanda ya ɗauki ilimi a wurin su, min ulama'i Makka, wato malaman Makka, min ilyati tabi'in, manyan tabi'ai su ake nufi da Iliya. Sai ya ƙirga su, akwai Ubaidu bin Umair, Ubaidu bin Umair al-Laithi tabi'i ne, shi ya ɗauki ilimi wajen Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Ali, Abu Zar al-Ghifari, Aisha, Abu Musa al-Ash'ari da kuma Abdullah bin Abbas. Ubaidu bin Umair. Sannan ga Ata'u bin Abi Rabah, sannan ga Tawusu bin Kaisan, ga Mujahid bin Jabr, ga Sa'id bin Jubair, ga Ikrima, sannan ga Jabir bin Zaidin. Fa ha'ula'i, waɗannan da aka ƙirga, ashabu Ibn Abbas, dukkansu almajiran Abdullahi bin Abbas ne. Sannan kuma Amr bin Dinar ya samu haɗuwa da Abdullahi bin Abbas ɗin da kuma almajiran nashi. Da kaga kenan masani ne ƙwarai, ya samu karatu wajen sahabbai da kuma tabi'ai. Wa min ahlil Madina, ta sashin mutanen Madina fa, ga Sa'id ibn al-Musayyab, ga Urwatu bin Zubair, ga Abu Salama bin Abdurrahman, ga Salim bin Abdullah bin Umar, ga Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib, shi ake nufi, shi ake kira Zainul Abidin radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sannan ibnuhu, dan Ali bin Husayn, shine Muhammad bin Ali, ga Nafi'u bin Jubairin ibn Mut'im fi khalqin kasirin, cikin jama'a masu yawa, yaksuru ti'daduhum, ƙirga su zai yawaita. Wa amma ahlul Basra, mutanen Basra fa, farawa anil Hasan, duk da yana magana ne akan fa waɗanda Amru bin Dinar ya samu haɗuwa da su. Kawai saboda wancan magana da ya faɗa, alƙur'ani daga Allah yake kuma ga Allah zai koma. To sai ya ce ai ya samu wannan daga malamansa tsawon shekara 70, bai ƙirga su ba. To shi wannan malami Shine ke ƙoƙarin bayyana maka malaman da Amr bin Dinar ya haɗu da su. Mutanen Basra ya haɗu da Al-Hasan al-Basri da Sulaiman al-Taymi da Ayyub as-Sakhtiyani. Wa min ahli Kufa, in an zo ga mutanen Kufa fa, Sulaiman al-A'mash, Hammad bin Abi Sulaiman. Babu shakka akwai mutane masu yawa, kuma nan da zai za mu tsaya saboda yana buƙatan sharhi mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan aminin ka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا